Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa shugabanni, sauran ma'aikata na wannan kwamitin na hana sha da fataucin wannan miyagun ƙwayoyi, muna muku barka da zuwa.
Ran sarki ya daɗe.
Wannan fadar tamu. Kamar yadda shi shugaba ya faɗa, lalle ba wannan shi ne zuwansa na farko ba. Saboda haka nan ya zama gida a wurinsa da ma ku duka gaba ɗaya. Domin mu duka waɗanda suka kama a wannan harka nan gidansu ne. Saboda irin taya mu aiki da kuke, domin wannan aiki da kuke mu muke gaya wa. Domin mu burinmu mu ga jama'a mu cikin lafiya da zama lafiya da harkar arziki. Lallai kam idan ana ta'amali da wannan miyagun ƙwayoyi, to ba za a samu zaman lafiya.
Ran sarki ya daɗe.
Zama lafiyar lallai za ta yi ƙaranci. Saboda haka muka umarci duka hakimanku da dagatai da masu unguwanni duka su haɗa kai da jami'anku domin a cimma wannan nasara. Kuma alhamdulillah, shi jami'in ku na wannan shiya zai ba da shaida. Masu unguwanni da dagatai da hakimai suna ba da haɗin kai ƙwarai da gaske. Kuma mu tuni duk wanda za mu ba wa wani nauyi ko za a ɗora masa wani nauyi na jama'a ko hakimi ko dagaci da ko mai unguwa, sai mun turo muku mun tantance shi, a tabbatar mana da baya ta'amali da miyagun ƙwayoyi.
Ran sarki ya daɗe.
Wannan matakin da muka ɗauka ya taimaka mana ƙwarai da gaske. Shi illar wannan shan miyagun ƙwayoyi da ma ta'ammalin su, kowa ya san shi a fili. Sai dai kawai kamar yadda muka sani, ita shari'a ta Allah ce. Mu da ku duka iya bakin ƙoƙarin mu za mu yi na hana sha da matattun, amma lallai shari'a kamar yadda Allah ya faɗa ta zo.
Ina ma lafiya.
Muna fata duk masu wannan shaye-shaye da ma ta'ammali da su, Allah ya shirye su.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara shirye mu gaba ɗaya.
Amin.
Amin saboda Annabi, amin.
Kullum muna jawo hankalin matasa duk lokacin da suka ziyarce mu nan. Muna yi musu kwatanci ko misali da cewa ba ka taɓa ganin ɗan ƙwaya ya zama gwamna ba, ko ya zama wani kwamishina, ko ya zama wani dai babban mutum a cikin al'umma.
Ran sarki ya daɗe.
Ina ma lafiya.
Wannan ta sa matasa da masu ta'amali da wannan miyagun ƙwayoyi su yi nazari.
Za a yi kana shan miyagun ƙwayoyi ka zama wani. Kuma kowa burinsa kenan. Ya zama cewa a cikin al'ummar ana daraja shi, ya ma yi fice. Wannan mukan gaya musu. Da yawa kuma waɗanda Allah ya sa za su yi lura suka yi wannan tunani suka bari. Mu muna sake jaddada wa hakimai da dagatanmu da masu unguwanni. Su waɗannan wanda Allah ya ɗora wannan, lalle a ce jawo su jiki ana yi musu wa'azi. Ana gaya musu magana ta gaskiya. Wannan ƙwarai yana rage mana irin wannan ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Muna gode muku ƙwarai da gaske da kuka zaɓi wannan masarauta tamu domin a fara gangami na ƙaddamar da wannan faɗakarwa da ake. Kuma muna sake godiya ga shi shugaba can na ƙasa da zaɓar wannan masarauta tamu da ya yi domin a ƙaddamar da wannan shiri. Muna sake tabbatar muku da goyon baya da haɗin kanku domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma muna sake tabbatar muku da ƙofar mu a buɗe take ga duk lokacin da aka buƙaci neman shawarar mu ko gudunmuwar mu.
Ya ma lafiya alheri.
Yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya sauke ku gida lafiya.
Amin.